Masu sauraro, a yau muna ɗauke da wasu zafafan labarai guda biyu da za su girgiza tunaninku. Daga ɓangare guda, manyan kamfanonin nishaɗi wato YouTube da Netflix sun fito fafata damben miliyoyin daloli kan wanda zai yi nasarar mallakar masu ƙirƙirar bidiyo wato content creators da kuma mallakar naku lokacin. Kuma ko shin wa zai nasara a wannan fagen? Za mu warware muku zare da abawa a cikin wannan shirin. Amma kafin mu shiga cikin shirin, akwai wani shahararren kamfani mai suna MI Real Estate da ya kawo muku dama ta mallakar fili cikin sauƙi ba tare da kun zuba maƙudan kuɗaɗe a lokaci guda ba. Ya gabatar da sabuwar Abuja Estate da ke Langel Ɗiɗi a jihar Kano kusa da Janguza. Za ku iya mallakar 40 by 40 a kan ₦200,000 kacal deposit, sannan daga baya ku riƙa cika ₦100,000 tsawon watanni 27. Haka ma za ku iya mallakar 20 by 40 da fara biyan ₦100,000 kacal, sannan daga baya ku riƙa biyan ₦50,000 50 tsawon watanni 27. Wannan wata dama ce da ba lallai ta maimaitu ba, don haka kada ku bari ta wuce ku. Za ku iya kiran waɗannan lambobin domin mallakar naku. Bari mu shiga cikin rahoton kai tsaye. Masu sauraro, tsawon shekaru da dama kamfanonin Netflix, YouTube kowanne yana tafiya ne a nasa tsarin ne mai zaman kansa. Netflix wuri ne da ake kallo domin jin daɗin fina-finai da shirye-shirye masu dogon zango da za ka iya kallo ba dare ba rana. Yayin da shi kuma YouTube ya zama dandalin kallon gajerun bidiyoyi na nishaɗi, kuma a YouTube za ka iya tattaunawa tare da amsa tambayoyin masu kallonka. Sai dai a yanzu wannan bambanci na daɗa disashewa, waɗannan manyan dandali guda biyu suna ƙara haɗewa wuri guda. A yanzu haka YouTube da Netflix suna fafatawa ne akan mutane iri ɗaya, masu ƙirƙirar abubuwan kallo iri ɗaya, masu kallo iri ɗaya, sannan mafi muhimmanci a yanzu suna fafatawa ne kan wanda zai mallaki lokacinka a cikin falon gidanka. Masu sauraro, a yanzu haka lamarin ya kusa zama kamar faɗan dambe, inda ba a raba gari sai an ga wanda ya yi nasara. A yanzu kuma YouTube ta kai wani hari mai ƙarfi wanda ba lallai Netflix ta iya ba. An gano cewa tana ta yin miliyoyin daloli ga masu ƙirƙirar bidiyo don kai su nisanci Netflix. Wato miliyoyin daloli don kar su yi aiki da Netflix. Sai dai tambaya shine, menene ainihin dabarar da YouTube ke amfani da ita a nan? Kuma wane ne zai nasara a wannan gagarumar fafatawar? Masu sauraro, bari mu fara da duban abin da YouTube ke yi yanzu. Kamar yadda kafar watsa labarai ta Bloomberg ta wallafa, YouTube tana tattaunawa da wasu zaɓaɓɓun masu ƙirƙirar bidiyo, tana yi musu tayin kwangiloli na miliyoyin dalolin Amurka. Kuma ka'idar tana da matuƙar sauƙi: idan har kuka ci gaba da sanya ayyukanku a dandalin YouTube zalla, to za ku samu garaɓasar kuɗaɗe masu kaurin gaske, wanda wannan kuɗi kuma zai iya zuwa ta hanyoyi da yawa, ko dai ta hanyar baku tallafin kuɗi kai tsaye, wato YouTube ta ba su maƙudan kuɗaɗe hannu da hannu, ko kuma a samar musu kaso mai tsoka daga manyan tallace-tallacen kamfanoni masu tsada da YouTube ke samu akan shafin nata. Amma fa masu sauraro, wannan garaɓasa bata zo a banza ba, akwai gargaɗi a ciki. Masu ƙirƙirar bidiyon nan dole ne su daina wallafawa akan shafin Netflix su koma wallafawa a YouTube kaɗai, babu wani dandalin da za su sake amfani da shi. Idan kuma mutum ya karya wannan ka'idar, za a watsar da shi, ya rasa damar samun taimakon haɓaka shafinsa ko kuma damar samun tallace-tallace daga manyan kamfanoni. A taƙaice dai, idan kun fahimta, YouTube na son mika wuya gaba ɗaya daga wajen masu samar da abubuwan kallo. Wato maganar a riƙa raba ƙafa ɗaya a ciki ɗaya a waje za ta ƙare a yanzu. Wanda masu sauraro, wannan ya zama wani gagarumin canji ne a yanayin yadda suke gudanar da ayyukansu a can baya. Tsarin kasuwancin YouTube yana da matuƙar sauƙi a baya. Masu ƙirƙira ne za su gudanar da ayyukan bidiyon, sannan YouTube ta watsa shi a duniya. Su kuma masu ba da talla za su biya kuɗi, sannan a raba kuɗin tsakanin dandalin YouTube da kuma masu ƙirƙirar bidiyo wato content creators. Don haka tsawon shekaru ba a taɓa samun lokacin da YouTube ta riƙa raba maƙudan kuɗaɗe ga masu ƙirƙirar bidiyo hakan nan ba. A kowane lokaci ita dai dandali ce na watsa shirye-shiryen da babu mai ɗaukar nauyinsu. Amma yanzu tana canza salo saboda ita ma Netflix ɗin tana canza lissafi. Ita ma a baya Netflix tana da tsari guda ɗaya ne, ɗaukar nauyin manyan fina-finai tare da kashe musu maƙudan kuɗaɗe fiye da kima. Amma a yanzu sun gano wani abu na musamman, cewa me zai sa su sha wahalar ƙirƙirar wani sabon shahararren tauraro bayan yanar gizo tana da taurari iri-iri daban-daban? Masu ƙirƙirar bidiyo a yanzu a yanar gizo Suna da ɗumbin masoyansu da tsarin da suke gabatar da shirye-shiryensu wanda jama'a suka saba da shi. Don haka babu dalilin ɓata lokaci da kuɗi wajen ƙirƙirar sabon abu, tunda ana iya kwaso su kai tsaye zuwa dandalin Netflix. Saboda haka kamfanin suka fito da wani sabon tsari da wata dabara ta musamman. Suna ɗauko shirye-shirye waɗanda suka riga suka yi fice a YouTube zuwa Netflix. Misali, akwai wani shiri a YouTube mai suna The Hot Ones, wanda wani shiri ne na hira a YouTube wanda ya shahara matuƙa da gaske, inda ake yi wa wani mutum tambayoyi yayin da yake cin gasasshen naman kaji mai matuƙar yajin gaske. A yanzu haka an fara gabatar da wannan sabon fasalin shirin a Netflix. Haka kuma akwai wani da ake ce masa Breakfast Club da kuma wani shiri na tattaunawa da ake kira da Bill Simmons, wanda Netflix duka ta kulla alaka da waɗannan masu shirye-shiryen. Haka ma akwai wani shiri da ake yi a India wanda ake kira da India's Got Latent, wanda a yanzu haka shi ma ana watsa shi a YouTube, sannan a lokaci guda ana watsa shi a cikin kuma Netflix. A taƙaice dai, idan kun fahimta masu sauraro, waɗannan mutane duka sun yi fice a YouTube matuƙa da gaske, sannan daga baya Netflix kuma yake zawarcin su a platform ɗinsa. Kuma su Netflix ɗin da kuma masu shirye-shiryen suna jin daɗin wannan zawarcin domin yana kawo musu maƙudan kuɗaɗe. Yawancin masu tashoshi a YouTube suna samun kuɗaɗen shiga ne ta hanyar tallace-tallace. Idan kana kallon shirye-shirye a YouTube, za ga ana sanya maka talla kafin ka fara kallon bidiyon, ko a ƙarshen shi, ko kuma a tsakiyar bidiyon. Wannan tallan da ake sawa, da shi masu tashoshin suke samun kuɗi. Wasu kuma daga cikin masu ƙirƙirar bidiyon wanda suka shahara a wani fanni, wani kamfani yakan ɗauki nauyinsu musamman domin su yi masa talla. Amma YouTube ba ruwanta da wannan kuɗin tallan da ka samu a wajen platform ɗinta. Wanda rahotanni da dama suka nuna cewa YouTube tana kwasan kashi 45 cikin 100 na dukkanin tallan da ake tallatawa a platform ɗin ya koma aljihunta. Wanda wannan tsari shi ya baiwa YouTube damar samun riba mai gwaɓi da ta kai dala biliyan 40 a kowace shekara. Amma tsarin Netflix kuma daban ne, domin a can ba a cika sanya talla ga masu kallo ba, sai masu kallon sukan biya kuɗi ne tukunna sannan a ba su damar kallon kowanne bidiyo. Kuma wannan dandalin yana baiwa masu ƙirƙirar bidiyo damar samun maƙudan kuɗaɗe fiye da na YouTube. Saboda haka ga masu tsara bidiyoyi, wannan babbar dama ce ta gaske. Abinda suka rasa ta hanyar kason kuɗin da ake tsakaninsu da YouTube, za a maido musu da shi ko ma a ninka musu a Netflix, wanda hakan zai ba su damar samun kuɗaɗen shiga domin ƙara inganta ayyukansu da kuma yin aikin cikin nishaɗi. Amma sai dai wannan kuma wata babbar matsala ce ga YouTube. Wannan ne yasa ta tashi tsaye tana fafutukar riƙe fitattun masu samar da bidiyoyi ta hanyar yi musu tayin maƙudan kuɗaɗe kamar Netflix. Wannan kuma ya kawo mu ga wata tambaya: shin wane ne zai yi nasara a wannan yaƙin? Masu sauraro, a shekarar 2025 YouTube ta samu kuɗin shiga sama da dala biliyan 60. Netflix kuma ta samu kuɗin shiga da yake dala biliyan 45.2. Hakan na nufin akwai tazarar kusan dala biliyan 15 a tsakaninsu. Kuma ba wai batun samun kuɗi mafi yawa bane kawai ga YouTube. Har ila yau tana cin kasuwarta har da ta manyan talabijin da ke cikin gidajenku. Wanda a rubu'in farko na shekarar 2026 YouTube ta ɗauki kusan kashi 12.7 cikin ɗari na adadin masu kallon talabijin a ƙasar Amurka, wanda hakan ya maida Netflix ta zama tana biye da YouTube. Amma idan magana ake ta tsaftatattun shirye-shirye na nishaɗi da aka kashe wa maƙudan kuɗaɗe masu inganci na ƙwararru, to fa Netflix ba sa'ar YouTube ba ce. Bugu da ƙari, tana da tarin masu biyan kuɗin kallo a faɗin duniya, wanda hakan ya mayar da mu ga tambayar farko: shin wane ne zai nasara a tsakaninsu? Idan dai maganar adadin masu biyan kuɗin kallo ake, to fa amsar ita ce Netflix. Amma fa idan magana ake ta wanda ya mamaye gari, to fa tabbas YouTube ne a gaba. Sai dai a yanzu za mu zuba ido mu ga yadda za a yi wannan fafatawar. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.